Kuma shi ne kadai idan ka faɗe shi, ko me ka faɗa a cikinsa, in dai da sunan karatu ne, to sai Allah ya baka lada 10. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a shahararren hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, yana cewa: "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harf wa mimun harf." Wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin littafin Allah yana da hasana guda ɗaya. Ita ko hasana ana ruɓanya ta so 10 ne. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Yana ɗaya daga cikin garaɓasar da Allah ya ba wa al'ummar Annabi Muhammadu, wanda ya yi aikin lada ɗaya a ruɓanya shi sau 10. Wanda ya yi niyyar zai yi aikin lada bai aikata ba, za a rubuta masa ladan niyya. Wanda ya yi aikin banza, a rubuta masa sayi'a ɗaya. Wanda ya yi niyyar zai yi aikin banza sai bai yi ba, sai a bar shi haka nan, ba rubuta mar komai ba. Amma in ya niyyar zai yi aikin lada bai yi ba, sai a rubuta masa ladan niyya. Kai, al'ummar Annabi Muhammadu ne, ko ijtihadi kai, idan kai daidai zaka samu lada biyu, idan kai kuskure sai a baka lada ɗaya. Wancan ladan na ijtihadi da ladan daidai shine suka zama biyu. Yanzu kuma za a baka ladan ijtihadi, kuskure kuma ba za a rubuta ma laifi ba, domin ba ƙoƙarin ka kai laifin ba, ba da gangan kai ba. Al'ummar Annabi Muhammadu ce kadai ta samu waɗansu sahabbai su biyu sun yi tafiya. A wajen tafiyarsu sai sallah ta zo, lokacin ta ya zo, babu ruwa, sai suka yi taimama suka yi sallah. Da aka yi gaba sai aka samu ruwa, sai ɗaya ya canza sallah ya sake sallah. Shi kuma ɗaya sai ce, "A riƙa sallah ta ta ishe ni." Amma kuma kowa ba shi da tabbaci akan wannan abun. Amma dan kasi saɓani da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muallimul bashariya, munqidhul insaniya, malamin da ya koyar da mutuntaka, ya tsamo mutuntaka daga yanayin da take ciki. Da aka zo wajensa sai ya ce, "To ai kai wannan da ka canza sallah, kai wannan da ka canza sallah, a ka ƙi ka ce ba sai ka canza ba, ka ce sallar ka ta ishe ka." Ya ce, "Asabta sunna wa ajza'atka salatu, ka yi daidai da sunna kuma sallar ka ta yi ta ishe ka. Kai kuma wannan da ka canza, to kana da lada biyu." Kaga babu wanda zai ji cewa ba daidai yake ba. So Alkur'ani harafi ɗaya da ka karanta za a baka wannan ladan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ba zan ce alif lam mim harafi ɗaya ba ne, amma alif din harafi ne, lamun ma harafi ne, mimun ma harafi ne." Kullum malamai suna kwatanta wani misali, suka ce wai idan kana karatun Alkur'ani fa, idan yanda Allah zai baka lada a sunan Allahu, idan ka ce, kamar ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah zai baka lada a kowane baki ɗaya, harafi ɗaya, lada 10, 10, 10, 10, sau yawan wannan lafazin da ka faɗa kana Alkur'ani. Kamar yadda zai baka lada idan ka ce Allahu, haka zai baka lada idan ka ce ash-shaytanu, in dai kana Alkur'ani ne. Ka ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Kamar yadda ya baka a wajen wallahu, wallahu ɗin nan da kake magana, haka zai baka lada akan ash-shaytanu. Alif din lada 10, lamun din shaytanu lada 10, shinun din lada 10, ya'un din lada 10, ta'un din lada 10, wani alif din lada 10, nunun din lada 10, idan kana karatun Alkur'ani. Amma idan ba karatun Alkur'ani kace shaytan kawai, shi nan ka bata bakin ka kawai, shi haka. Yanda zai baka lada idan ka faɗi Musa, haka zai baka idan ka ce Fir'aun ko Hamana. Idan ya zai baka lada yanda ka ce Haruna, haka zai baka lada a wajen Hamana. Idan ya baka lada a wajen mumin, haka zai baka a wajen kafir. Wallazi khalaqahum fa minkum kafirun wa minkum mu'min. To haka zai baka lada akan kowane. Idan zai baka lada akan almunafiqun in ka faɗa, haka zai baka lada akan almu'minun, ya baka almunafiqun, ya baka almuslimun, ya baka alkafirun, haka zai baka. Kai, har wannan wasariqu wasariqatu din, in ka karanta shi kana karanta Alqur'ani, sai Allah ya baka lada. Ka ce barawo da barauniya, Allah ya baka lada. Ka ce azzaniyatu wazzani, ya baka lada. Ka ce almunafiquna wal munafiqatu, ya baka lada. Ya ka ce wal mu'minuna wal mu'minatu, ya baka lada. Ka ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qadi, ya baka lada. Babu littafin da zaka samu wannan in ba Alqur'ani ba. So shi yasa ake cewa fiyayyen abin da zaka kusanci Allah da shi shine Alqur'ani.
Fiyayyen abin da zaka ce zaka samu ci gaban rayuwa da shi shine Alkur'ani. Mun ga rayuwar Shehu radiyallahu anhu, kullum ina gaya mana, har yanzu bincike akan yi akan faɗaɗa kulawarsa da Alkur'ani da irin salo-salo da yake yi na saukar Alkur'ani. Ya ga dama kamar yadda ya faɗa, ya ce: "Hubbi wa ishqi fihi la yashfihi siwa hululi wartihali fihi." Yace ni tsananin begena da shauƙi na da nake ga Alkur'ani, babu abin da yake kosar da shi ko ya magance shi in ba na.